Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Inna lillahi, na shiga uku.
Kin gama guje-gujen naki, kuma kin gama tsere-tseren. Ni na riga na sani a zuciyata dama kere na yawo, zago na yawo.
Malam, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, mene maka?
Duk wanda ya taba jinin gidanmu ko ba kai na ya zo ba, to wallahi sai na haushi. Kina zancen baki san me kika yi ba ko? Amma kin san wannan ai.
Ummi Nawara, Ummi, Ummi ki so ni, Ummi ki bi ni.
Hakan ne yake ƙara tabbatar min da ƙauna da amincin da ke tsakaninmu. Ina tafe da albishir mai daɗi zuwa gare ki. Alheri ne ma, domin Allah ya karɓi roƙonmu. Na kammala karatuna, haka zalika kuma na kammala bautar ƙasata. Sannan kuma a halin yanzu na samu abin da zan dogara da kaina. Wannan abin kuma shine zai bani dama na mallake ki a matsayin matata. Ki kwantar da hankalinki, ina tafe nan da minti 10 za ki ganni a ƙofar gidanku. Na gaya miki ai, za ki tozali da wannan albishir ɗin, haka zalika ni ma zan yi tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki nan da minti 10. Da fatan za ki tanadar min da goron albishir fari kuma dan kwaleli. Shi kenan. Dan Allah abokina, idan ka samu waje ka dan tsaya, zan ɗan yi fitsari.
Gaskiya ba zan iya tsaya a nan gurin ba. Kana ganin gurin shiru? Gaskiya ba ka ja min asara ba. Gaskiya ba zan iya ba. Kawai ka biya ni, in ka gama ka samu wani kawai karasar da kai.
To shikenan, babu komai. Amma fa da ka ja tunda ba da zan yi.
Haba malam, wai baka ganewa? A irin gurin nan ne fa ake ƙwace wa mutum a rai sau ko a caka mai wuka ko a sace mai ko a shaƙe mai wuya.
To shikenan, babu damuwa. Tunda haka ce, tsaya ni na sauka. Tsaya. Tsaya kawai, tsaya zan sauka ba. To barin ba gaskiya idan baka 200 to.
Amma ka san kuɗi na fa 200 ne ko?
To sai da kai haƙuri kai malaji, ni fitsari nake ji wallahi, je ka kawai. Ah? Jaka kuma? Kuma a nan gurin? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuma wallahi mai kyau ce. Ah. To ko dai wani ne ya zo shi ma uzuri irin na ya kama shi ya ajiye. Bismillah, bari mu gani. Ah.
Wallahi kayan sawa ne a ciki. Allah sarki. Yanzu haka wani ne ya zo shi aka samu matsala, bari in je in kai a wannan rediyo kawai, Rahama Rediyo cikiya shine.
You are under arrest. Drop the bag. Hands up. Daga hannu sama. Kana motsa zan tarwatsa ma kai. Sajo, sir, arrest him. Carry the bag.
Ah, yallaɓai, menene, me ya faru?
I said shut up, my friend.
Me ya faru, yallaɓai?
Idan mun je za ka yi bayani.
Ni fitsari na zo da tsana gaza.
Shut up! I said you are under arrest.
Ban san me ce. Wallahi. Subhanallah. Fitsari na zo yi.
Keep quiet. Hey!
Labai, na gaya ma wallahi ban san komai ba.
Shut up! I said shut up.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ba ni ban san komai akan wannan fitsari na zo na je yi ba. Fitsari na je zan yi.
Za ka yi a can.
Yallaɓai.
Ya fiye taurin kai da yawa.
Wallahi ba taurin kai ba ne. Wallahi gaskiya nake. Bawan Allah, dan ka musu magana dan Allah. Wallahi ni ban san komai ba. Dan Allah.
Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Zuciya tana kira taho zo wurina.
Inna lillahi, na shiga uku.
Kin gama guje-gujen naki, kuma kin gama tsere-tseren. Ni na riga na sani a zuciyata dama kere na yawo, zabo na yawo.
Malam, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, mene maka?
Duk wanda ya taɓa jinin gidanmu ko ba kai na ya zo ba, to wallahi sai na haushi. Kina zancen baki san me kika yi ba ko? Amma kin san wannan ai.
Subhanallah. Kairat, me yake faruwa? Ciwon cikin ne ya dawo?
Ami, yunwa nake ji.
Ki haƙuri, kin ji Kairat? Ki haƙuri. Na san duk inda take hankalinta yana kanmu. Insha Allahu yanzu ba da tare da wani ɓata lokaci ba za ki iya ganin ta ta dawo.
Amma Ammi, dan Allah yanzu haka zaki zuba mata ido? Haka zaki zuba ma yayin ido ta dinga wannan abin? Ita fa mace ce.
Haba Kairat, me yake so in ce miki? Yarinyar nan fa ba abin da take buƙata a gurin mu banda addu'a. Addu'a ya kamata mu ci gaba da yi mata. Kin dai sani Allah gatan bawa, amma dai kin san ba mu da wata madogara in ba ta ba. Cin mu da shan mu fa duk yara ta yi a wuyanta, ita take kawo mana. Haba Kairat, me yake so in gaya miki? Kin fa fi kowa sanin abin da yake faruwa fa.
Amma Ami.
A'a.
Kin san ta?
Ami.
Me ke kika san ta? Sai kin ga kanki a ƙasa ko hannunki a ƙasa shine zaki tuna Ami.
Wayo Allah na.
Amma yarinyar nan ta gama da ni wallahi. Gobe ma rana ce. Ɗaya daga cikin matsala ta kenan, idan na hau mutum na ga ya tsorata ya gudu, to ƙyale shi nake saboda bana bin sa. Na san za mu haɗu leta.
Lafiya, me ya faru?
Ba komai, Ammi. Ammi, dan Allah ku yi haƙuri. Na bar ku da yunwa ko?
Ba komai, kake damu. Na san duk inda yake dama hankalinka yana kanmu. Kuma ni ba ma matsala. Kin ga kanwarki ce take fama da ciwon ciki, kuma na san ba komai ne yasa ta ciwon cikin nan ba, yunwa ce.
Dan Allah ki yi haƙuri Kairat, kin ji? Wallahi amma yau ɗin ne ban wani samu kuɗi ba. Daga ni sai 200 na tsira. Amma bari in je in samu muku ko gari ne ku sha.
Ummi Nawara, Ummi Nawara, kyawun zuciya da kyawun hali.
Kairat.
Na'am.
Ba na so in ga kin ƙara yi wa ‘'yar uwarki irin wannan kallon. Ko kin ƙara jifanta da wata magana mara daɗi a cikin gidan nan. Kina ji na? Kowa da irin ƙaddarar da Allah ke ƙaddara mishi. Mu ta mu ƙaddara a haka ta zo. Ba mu da wani gata in ba ita ba. Ita ce sila arzikinmu, ita ce cinmu, ita ce shanmu, saboda haka addu'a kaɗai da na ce miki ita ya kamata mu rinƙa yi mata. Kina ji ko? Kar in ƙara gani.
To Ammi, ba zan ƙara ba.
Ce mai so ba zai ƙi masoyi ba. Nawara, Ummi Nawara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jana sallama da Ummi.
Ka je ka ce ba ta nan.
Kai, je ka ce tana zuwa.
Kaman kai Ummi ba ta bankora kenan.
Ya haka? Kairat, ba fa na son cusa kai ba.
Amma Ammi, ta ya za a zo a yi sallama ta ce wai aje a ce ba ta.
To ke aka ce ana sallama da ke? Ba ita aka ce ba, ina ruwanki?
Bari in je in duba in ga waye.
Kar ka ki je. Kin ga Kairat. Kairat. Amma ta tafa.
To ke da kika sani ai sai ta je tunda ta sa niyya. Kin fa sani, Kairat ce fa. Wannan da kike gani? Kai. Kin fi kowa ma sanin halin Kairat ba. Akaran bana kenan. Ke kin sani ba za ta bari ba sai ta je. Kuma kafin ni in faɗa, ke ya kamata ki faɗi halin ta ai.
Kai ne kake sallama da anti ne?
Ɗan wata, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Wallahi ni ne, amma ai an ce ba ta nan ko?
Eh wallahi, da yake bata san wanda yake sallama da ita ba ne shi yasa ta ce a ce ba ta nan.
To, wallahi to ni ne, ban sani ba ko dan Allah zaki taimaka ki dan gaya mata ni ne?
Okay to, bari nan kira maka ita.
To shikenan, nagode. Kin ga? Nace ban sani ba, I have some changes, bari in dan baki ko?
A'a wallahi ka bari, na gode.
A'a, ki karɓa.
A'a, na gode.
Ha, babu kyau a mai da hannun kyauta baya, ba kyau, okay? Karba.
Bani da burin da ya wuce daga Kairat ta yi rayuwa mai kyau. Ta sami ilimin addini da na zamani. Ba na so rayuwarta ta ƙare kamar tawa. Amma wannan halin da muke ciki bai zama dalilin da zai hana kar samun ilimi ba. Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin bata rasa komai na rayuwa ba.
Haka ne. Allah miki albarka. Allah kuma ya tsare ki. Allah ya tsare miki mutuncinki, Allah ya kare ki.
Ummi Nawara, Ummi Nawara, kyawun zuciya da kyawun hali ne khairi.
Anti Fadil ne.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance.
Hajjaju, barka da fitowa.
Ce.
Watakan kin fi kowa sanin irin ƙaunar da nake miki da son da nake nuna miki, amma har yanzu nake ganin kamar baki amince da ni ba, ko kuma in ce zuciyarki tana kwanto a kaina.
Ai shi mugu ba kama ba ne da shi. Haka zalika ba rubuta ake a goshin shi ba. Balantana idan har na ganka na canza hanya.
Yanzu wannan duniyar da muke ciki, mutane da kake gani, baki ɗayansu fuska biyu suke da shi. Wata fuskar ta murmushi, ɗayan fuskar kuma daga su sai mahaliccinsu suka bar wa sani. Ni kuma da Allah kaɗai na dogara.
Wato akwai abin da nake son ki fahimta. Idan da a ce da wata manufa nake son ki ko kuma nake bibiyar ki, to ki tabbatar da cewa babu abin da zai kawo ni ƙofar gidanku. Bayan haka, ba zan ma yadda 'yan gidanku san cewa na zo gurinki ba. Kin fahimci abin da nake miki magana? Saboda haka ki cire wani tunani cewa ko na zo in miki mugunta ko wani a makamancin haka, babu guda ɗaya. Ni dan Allah nake son ki ba don komai ba.
Kana ɓata wa kanka lokaci. Ya kamata ka furta abin da ya kawo ka, domin ni ina da abin yi.
To, shikenan tunda kin ce haka, amma ban san me yasa ba. Kin daina ɗaga wayata, kin daina replying text messages ɗina, ko magana ne miki a WhatsApp baki replying. Tun daga lokacin da wannan abin ya faru, kika canja gaba ɗaya kika ɗauke mu wuta.
Sa'a ma ka ce, da har ka zo ƙofar gidanmu na fito na tsaya da kai. Idan har baka da wani abin faɗi, ni zan wuce.
To, shikenan tunda kin ce haka, amma ina son kin mata alfarma guda ɗaya. Akwai saƙo da na zo miki da shi yana cikin mota, ina son ko ƙanwarki ne ko wasu yara ki haɗa nan sai mu je in ba su kawo miki ko?
Na gode, bana buƙata, domin na san abin da zai je ya dawo.
Ummu Nawara, ina son ki san ko ni wane ne, amma har kin kasa. Idan na yi kyauta, ba na yin ta don wani abu. Ina yin ta da zuciya ɗaya nake yin kyauta. Kin fahimta? Sannan kuma ba wai don in more ki da wani abu ko wani abu makamancin haka ba, ko ɗaya babu. Ki karɓi kyautar da na zo miki da ita, ni ma zan ji daɗi.
Ba zan karɓa ba, ina kuma so ka sani, duk abin da kake tunanin ya wuce, ina nan akan bakana.
Kai? Yarinyar nan, she slammed the door on my face.
Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Zuciya tana kira ta zo gurina.
Ammi, 10,000. Shikenan, yanzu ki je ki biya kuɗin makarantanki a kuɗin nan, sauran kuma ki saya mana kayan abincin da za mu ɗan kwana 2 muna amfani da shi.
To shikenan.
Komai ya faru gare ki sai ki bar wa Allah. Rayuwar ba ta da tabbas.
Faɗa.
Amma me?
Haba. Wai ke yanzu kina tunanin akwai abin da zaki ɓoye min a rayuwarki? Ba fa sai kin ce min ga abin da yake damun ki ba. Ki tuna fa ni mahaifiyarki ce. Duk duniya baki da wani wanda zaki gaya wa matsalarki a rayuwa da ya wuce ni. Kuma ko kin faɗa ko biki faɗa ba, ba yadda za in kalle ki kina cikin damuwa a ce ban sani ba. Me yake damun ki?
Ammi, ba abin da yake damuna. Hasali ma ina cikin farin ciki ganin Kairat ta samu kuɗin makarantanta.
Gaskiya ne haka kika ce. Kuma dole zan yadda da abin da kika faɗa. Amma ba fa dan na yadda din ba ne, na dai ji ki ne, ba wai yadda ne ba.
Ammi kenan. Ke dai ki ci gaba da mana addu'a. Bari na je na shirya.
Shikenan. Allah ya tsare. Allah kuma ya kiyaye ki. Allah ya kare, Allah ya ba da sa'a.
Hakanan gare ni gare ki ya sahibata. Yau gani na shiga tarko domin gwanata. Ummu Nawara zo ki ceto ni kin ji. Son ki ya kama kashi jini har da hanji. Ummu Nawara dawo ya sahibata. Ummu Nawara dawo ya sahibata.
Yau gashi na shiga tasko ya zan
Ka ce kala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gwara ka faɗe ta yanzu, saboda nan da ɗan lokaci kalilan zancen zaman makokin ka ake yi.
Ba Allah, me ne maka? Ya ka shigo cikin mota na?
Ina Ummi Nawara take?
Ummi Nawara kuma?
Eh, ragowar ajali ba.
Wallahi ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba a rayuwata. Eh wallahi.
Ka nutsu, ka ja motar nan a hankali, kar ka nuna akwai wani alama. Kana yin kuskure kal zan fasa kwakwalwarka.
Duniya tana ganin ka ya sahibina.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata, komai ya faru gare ki sai ki bar wa Allah. Rayuwar gabata da tabbas Ummi Nawara. Ummi Nawara kin ji sanyin idona.
Wai me yasa kai baka rabo da abin dariya ne? Wata ran ai ka sa cikin mutum ya kulle.
Ummi Nawara. To idan ban sa ki nishaɗi ba, zan sa nishaɗi?
Sai ni.
Wayyo Allah na. Na shiga uku. Wannan Aisha wani irin wasa ne kike yi haka? Ai sai ki sa zuciyata ta buga.
Gaskiyanta ne. Ni kaina maganar da magana ta ki ta min nauyi da yawa. Kuma ina so ki gane wani abu. Ni da ita fa zuciyoyinmu ba ta mola bace, bare ki ce za ki kaɗa su yanda kike so. Gaskiya ki daina irin wannan wasan, babu daɗi.
To ai ba wasa nake yi ba. Da gaske nake. Kuma a sannu a hankali zaka gane hakan. Ummi, wajen ki na zo.
Eh, na sani. Amma dan Allah ki haƙuri, ki shiga daga ciki, zan biyo ki.
An face baƙonka annabinka.
Haka ne, amma kar ki manta, shi ma baƙona ne.
Ummi Nawara, wannan kuma wace ce? Ni fa gaskiya hankali na gaza kwanciya. Tun furucinta da ta yi na farko. Wannan wace irin magana take haka?
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Na san Ummi Nawara cikin rai.
Kaga, da Allah ka kwantar da hankalinka. Aisha kenan, ita haka take rayuwarta.
To shikenan. Ki je ki same ta. Ni zan wuce tun da kin yi baƙuwa. Ko?
Amma an ka tafi zaka dawo?
Zan dawo.
Aisha, eh? Ya na ganki a tsaye baki zauna ba?
Kar ki damu, ni da gidanmu sai an ce min na zauna. Wallahi dama kawai na ce bari in zo mu gaisa ne, an kwana biyu ai.
Wani irin kwana biyu? Ya sharban da mu haɗu wurin wata 7 fa kenan.
Lallai kam mun dan je Dubai ne siyayyar kayan sabon gidan da za mu koma. Hasali ma shine abin da ya kani na gaya miki.
Allah sarki, kin ko kyauta.
Yawa, ni kam waye na ganku da shi a waje?
Oke, Jabir? Saurayina ne wanda nake sa ran zan aura insha Allah.
Oh wow.
Are you sure ba irin samarin shahun nan ba ne wanda da sun ga budurwa son kowa kin wanda ya rasa sai su ta taruwa a kanta?
Haka ne, amma shi Jabir na daban ne. Yanzu ma maganar da nake gaya miki, daga zaran ya je ya kammala bautar ƙasarsa, zai dawo a yi auren mu.
Okay, anyway dai, ki kula, ni zan wuce.
A'a, da wurwuri haka?
Kar ki damu, next time idan na dawo za mu sha fira.
Shikenan.
Rabuwa da ciwo, zan so ki gane da akwai amana gare ki ba kamar ni. Duniyar mu shaida ke ce na nuna, da za ki duba ƙauna ki bani.
Duk wata rayuwa da ke nuna soyayya.
Ummi Nawara, Ummi Nawara, kyawun zuciya da kyawun hali ne khairi. Zargi a faɗa muku.
Na shigo fa ban ganka ba. To kana ina?
Ina ciki ai. Kina ina? Ga ni a nan gurin, baki ganni ba?
In wanda ya kuɓuta ya dace, mai so ba zai ƙi masoyi ba. Nawara, Ummi Nawara, tsira dole dole an gyara. Kamun kai Ummi ba ta bankora, kenan dole za ta samu riba.
Me za ki sha?
Ruwa kawai nake da buƙata.
To shikenan. Bari in buɗe miki wannan amateur service.
A'a. Ba wannan ba, ka sa a kawo mu.
Ba kya buƙatar wanda kika da ni da shi kenan? To shikenan, bari in saka a kawo miki ko?
Ummi Nawara, zo taho ‘yar uwata, komai ya faru gare ki sai ki bar wa Allah.
Gashi nan za a kawo miki.
Haba Fadil, ya da irin wannan kallon sai ka ce wani sabon maye?
Zargi a faɗa muku cuta ce.
Ummi Nawara kenan. To ai ni din da gaske mayanki ne. Kuma na tabbatar da cewa kin san da haka cewa ni mayanki ne, so ban ga amfani da sake tambaya ba kuma ko?
A'a, ni ban sani ba, sai yanzu da kake faɗa min. Amma dan Allah ka daina min irin wannan kallon. Sai ka sa na kasa haɗa ido da kai.
To banda abinki Ummi Nawara, ai kuwa dole ki kalle ni, ni ma na kalle ki. Domin abin da nake ƙoƙarin yi yanzu shine in saka mana gasar kallon juna, ki kura min ido ni ma na kura miki ido.
Kallon kallo kuma, rufa min asiri, ba da ni ba.
Domin ina son ki sani, duk lokacin da nake tare da ke babu wani abu da nake buƙata idan ba na kura miki ido don kallon ki ba, saboda duk wanda ya ƙoƙarin ya shiga tsakanina da ke, to babu abin da zan aikata a gare shi idan ba gaba ba.
Ko kuma na ce ban da wani babban maki idan ba shi ba. Saboda haka kin ga ke ma ki nisa ta kanki, kake kuskura ki yunkurin hana ni kallon ki. Ummi Nawara, abin da nake so ki fahimta shine kina da kyau, masha Allah, kala biyu. Kina da kyan siffa, sannan kuma kina da kyan zuciya. Abin da nake nufi shine babu wani mahaluki da zai mu'amalance ki ko ya zauna da ke na wani lokaci kankani ko mai tsawo ba tare da cikin shigaran shi ba.
Fadil kenan, tunda na ga ka fara magana, akwai inda kake son zuwa.
A ranke daɗe. To ai ina son ki sani cewa ban da wani buri da ya wuce zama da ke, domin shi kaɗai ne farin ciki na, kuma shi ne yake sanyaya min zuciyata a koda yaushe.
Za ka kasance da ni har tsawon lokacin da Allah ya ƙaddara.
To kina nufin akwai lokacin da za mu rabu kenan?
Fadil kenan, ba haka nake son faɗi ba, amma ina so in sanar da kai duk girman gona tana da kunyan ƙarshe. Fadil, babu wani abin da bashi da lokaci.
Sannan kuma zancen ki haka ne. Allah ya ba mu ikon ribatar lokacin mu cikin alkhairi ko kuma ya amfane mu.
Amin Fadil.
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Ya kamata mu tafi saboda ban ci a gida zan daɗe ba.
To shikenan ranke daɗe. Dai da kika buƙata ai haka za a yi. Your wish is my command. I love you.
I love you.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dace, mai so ba zai ƙi masoyi ba. Nawara, Ummi Nawara, tsira.
So,
A'a. Ya dai lafiya kuma?
Wallahi kin ga na manta ban biya su kuɗin su ba.
To shikenan, hanzarta ka biya su.
Daɗin soyayya ya ja ni zan tafi mutane da kuɗin su. Za ki jira na? Aisha? To bari in dawo.
Ummi Nawara, Ummi Nawara, kyawun zuciya da kyawun hali ne khairi.
Wanne Fadil yake yi ne ya je zauna haka? Daga biyan kuɗi wurin minti 20 bai dawo ba? Ayyo Allah na. Ko a wani hali Amma da Kairat suke ciki? To, anya ma ko akwai abincin dafawa a gidan nan?
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dace, mai so ba zai ƙi masoyi ba. Nawara, Ummi Nawara, Ummi Nawara, zo taho ‘yar uwata. Komai ya fara gare ki sai ki bar wa Allah. Rayuwar gabata da tabbas Ummi Nawara. Ummi Nawara, kin ji sanyin idona.
Rayuwa ta saba juyi, komai kan sauya. Haƙuri da juriya sai an kai gari ba. Ummi Nawara, ba ki zama raguwa ba.
Yanzu Ammi haka za mu ci gaba da rayuwa? Yau da ci gobe babu. Sannan ita kuma yayi mu batta a cikin wannan ƙazamar sana'ar ta.
Kul! Kul na ƙara jikin faɗa. Ƙazama ba ƙazamar sana'a take ba, ba kuma ƙazamar rayuwa Ummi take ba. Kuma ki tuna duk abin da kika ga Ummi tana yi saboda ke take yi, tana yi ne don ta kyautata rayuwarki.
So take ta ganki kin zama kamar kowane ɗa da yake da gata a rayuwa a gaban iyayen shi. Ka in sake ji kin faɗi wannan magana.
Amma
Ba wani amma, kar ki ƙare min magana, ki shiru. Ai duk wai matar da ta haifi ya kamar Ummi, wallahi ta yi nasara a rayuwarta. Ummi ai mace ce mai kamar maza. Ki tuna fa, tun daga ranar da aka share makokin babanku, kin ƙara ganin wani a cikin dangin shi ya zo nan gidan? Wa kika taɓa gani ya tako ya ce ya zo don ya zo ya ga lafiyar ku ko ya ga ya kuke ciki? Babu shi. To saboda haka ki gode Allah da ya baki Ummi.
Ami, me zai hana mu je inda baba ya yi aiki a ba mu fansho ɗinsa? Kin ga sai mu samu wata sana'ar mu fara ko?
Haba Kairat. Kullum kika buɗe rediyo babu abin da zaki ji man da ɓaɓatun manyan ma'aikata wanda suka riga suka gama aikin gwamnati. Suna neman fanshan su an hana su, an danne musu. To ina kuma ga babanki wanda har ya gama rayuwar shi a duniya shi a masinja yake. Nawa ne albashin nashi yana raye ma, Kairat? Barantana kuma yanzu mu ce mun tafi wai neman fansho nashi. Mu ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya canza mana wata sana'ar, ya kawo mana wata harka, kin ji ko?
Anya ko lafiya? Wai me ya faru ne da ka koma ciki?
Wallahi kin ga ba komai, kawai dai sai a hankali. Wannan da naje zan biya shi kuɗin ne kuma sai dan bata min lokaci shine, amma ba komai. Me ke gani?
Wallahi ka sa hankali na ya tashi.
To na je gaya miki ba wani abu da ya faru. Yanzu sai hankalin ke kwanta ko?
Mu tafi.
To, yanzu abin da za a yi, kin ga bari in sauri na kai ki gida ka a mice kin makara, don na san za ta fara neman ki.
A'a, Fadil, ina kuma za ka? Amma lafiya?
Ina zuwa wallahi, one minute, I'm coming back, okay?
Anya, lafiya? Gaskiya akwai matsala.
Rabuwa da ciwo, zan so ki gane da akwai amana gare ki ba kamar ni. Duniyar mu shaida ke ce na nuna, da za ki duba ƙauna ki bani.
Sorry.
Lafiya?
Ba komai.
Tun da ka dawo fa na ga kayi shiru. Kana tunani sannan kuma ka ce min ba komai?
Wallahi sai na ga bayan shi.
Wa kenan?
Maƙiyinki wanda baya son ga farin cikin ki. Wai hanni ga ne zai kira ya ce mini wai Ummi Nawara wai yar gala ce. Yar gala? To ba yar gala ba, Allah na tuba, ko a kan titi take kwana take abu, ina ruwana. Dan ta matsaye mai shi da galarta.
Ummi Nawara, Ummi Nawara. Kyawun zuciya da kyawun hali ne khairi. Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dace, mai so ba zai ƙi masoyi ba. Nawara, Ummi Nawara.
Ummi, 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 Ummi!
Tsira. Dole an gyara.
Na'am, Ammi.
Tunanin me ke yi ne haka?
Ba komai.
Kin san so nawa na kira ki ko zuwa na nan gurin kina can kin tafi tunani?
Dole za ta sami riba.
To, zamalo, ciki a baka a huta. Kin saka abincin a gaba za ki cinye.
Ammi, yanzu fa na fara ci.
Wane kalli fa haka ake ba kya tausayin mu da ni da ƴar uwarki wai ke?
A'a Ammi, ni na riga na ci abinci kafin in shigo. Na ƙoshi, ku ci kawai.
Ba na so ki rinƙa yawo biki ci abinci ba, Ummi. Kin tabbata kin ci abinci?
Na tabbata, Ammi.
To shikenan. To amma dai ke ai bai kamata ki saka a gaba ki cinye ba daga cewa bari in yi alwala kuma shikenan kin ganin da kika mai da shi?
Ammi, yanzu fa na fara.
To i cokali biyu ko uku ba cinyewa zaki ba ai. Ke da yake ciki a baka a huta mai cikin zani sai ka ce gara cin tsiya ne da ke wallahi ke ne.
To Ammi, fa ni fa ban ci abinci.
Eh, ni na ci.
Insha Allah, tunda na gama karatu, idan na daga bautar ƙasa, to babu abin da zai mana katanga da mallakar junanmu. Na miki alƙawari Ummi Nawara, zan kula da ke kuma zan kula da mahaifiyarki. Haka zalika ina son ƙara tabbatar miki da cewa zan kula da ƙanwarmu tamkar 'yarmu ta fari insha Allah.
Alhamdulillah. Na gode Allah da ya bani masoyi wanda ya san ya kamata, wanda yake son farin ciki na. Allah Ubangiji ya cika maka burukanka na alkhairi, Jabir.
Amin Ummi Nawara. Ina son ƙara sanar da ke cewa insha Allah a rayuwarmu zan zame miki rumfa wanda ko da a bacci ne ba zan taɓa bari rana ta iske inda kike ba.
Ka tabbata?
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Na san Ummi Nawara cikin raina tuni ta zauna, idan ba ke Ummi ne ma isar rayuwa ba zan yo ba.
Rabuwa da ciwo zan so ki gane da akwai amana gare ki ba kamar ni, duniyar mu shaida ke ce na nuna.
Ammi, alhamdulillah. Ni dai na ƙoshi.
Kaira. Na fa san halinki. Yanzu sai an jima kuma ki ce min kina jin yunwa, ki dai ƙara abincin nan.
Ammi, yanzu fa kika gama ciyan ma a cici.
To ba a cici ba ce. Shikenan, amma dai daure ki ƙara. Na san hali.
Amina, shi yasa nake son ki.
Allah sarki Kaira, ni ma ina ƙaunar ki.
Allah ya bar min ki, Ammi.
Allah ba zai banni ba Kaira, sai dai jinkiri mai amfani.
To Allah ya kawo shi.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dace, mai so ba zai ƙi
Ummi ce ba. Ka ganta?
Kai, ni fa Alhaji gaskiya rayuwar yarinyar nan mamaki take bani.
Ai in dai Ummi ce, to wannan kaɗan ka gani. Kai bari ka ji, wallahi ɗan sanda ma sun gaji da kama yarinyar nan. Saboda ko sun kama ta ba ta kwana fitowa za ta yadda ka san ɓerar station haka take, ta san lungu da sako na police station, tana shiga za ta sake fitowa. Sai dai sai addu'a. Ban ga wajen ta nufa ba.
Kaga, ta fa je ma gurinsa.
Ahab. Ai yanzu shikenan kuma sai abin da Allah ya yi. Wallahi ya ɗauke ta ya tafi da ita. Kai dai kawai ai sha'ani.
Wa alaikum salam.
Kai haƙuri na aje ka tun ɗazu ko?
Ba komai, ai kullum a cikin aikin ki nake, so ba zan damu.
Kai, ni fa sai na je fa duk abin da zai faru ya faru, sai na je na ji me suke cewa.
Suna tattaunawar?
Kai, fa ni fa sai fa na je fa a'a dan Allah dan Annabi ka bani.
Ni dai ba na son.
Ni fa da abin da zai faru fa sai dai ya faru, amma sai na je na ji me suke ce mata.
Hakura, ba inda za ka ci. Ba inda za ka ci.
Kalli.
Hakura.
Wayancan ba faɗa suke ba?
Ba faɗa suke ba, wasan banza kawai suke yi.
Amma da girman su kuma suke wannan.
Kaga, in har ka biya ma 'yan unguwan nan ko, za ga shiririta iri-iri.
To, yanzu ba wannan ba dai. Sai ina kenan ranke daɗe.
Ai yau ranar ka ce. Sai yadda kai da ni duk inda ka je. Canza mu.
Allah mai beautiful.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan. Godiya nake, yanzu abin da za a yi, ga inda ne parking can, sai mu je ko?
To shikenan.
Bin su take fa.
Ai motar ma za ta shiga. Ka ganta can.
Ni da ka bar ni na je na ji duk abin da yake gaya mata wallahi.
Kai, wa ya gaya maka ake, Bilal? Ai ba haka a wannan duniyar. Baka san mutum ba, baka taɓa ganin sa ba. Kawai saboda ya zo zance ka ce zaka bi shi ka je ka ji me yake cewa.
Mu tarar a da kawo ya kai mu.
A
Ai ba wanda zai nuna mana tarar a da kawo.
Ai zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ka bacce ita ta can da halinta su je san su karata. Mu dai muna nan, mu za ta dawo ta samu. Duk abin da yake faruwa a gaban idon mu yake faruwa. Wanda ba mu sani ba.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dace, mai so
Bacci ma kake yi?
Ba. Yau gani na shiga tarko domin gwanata. Ummi Nawara, zo ki ceto ni kin ji. Son ki ya kama kashi jini har da hanji. Ummi Nawara, dawo ya sahibata. Ummi Nawara, dawo ya sahibata.
Kin mu je. Wallahi ya ka gaskiya ta na gaya muku. Tashi mu je. Tashi mana.
Na rasa Ummi Nawara, na san rayuwata an min komai na biɗa a gurin Ummi a take take cewa taimin. Ummi Nawara akwai kirki, fagen nutsuwa tuni ta zarra. Fara mai kyawun halayya akan ta bayanai na tara. Abinda kuke zargin Ummi tana yi na san ba ta yi. Kowa da irin ƙaddara ta sa, Ummi Nawara kwagata ta. In kun ji ina nazari ni dai ai bai wuce dukkan zancenta. Ummi Nawara tana nan kuma ba ta halin wauta. Ummi Nawara tsayayya ce kuma gashi tana da nagarta. Tsira da mutuncin iyayenta da na ta shi ne arranta. Ita dai halaka shi ne nata, haram ba ta ɗaukar sa. In kai magana ba mai kyawu ba, Nawara ba za ta amince ba. Ba ta san raini duba, amma biyayya ba za ta kima ba. Kadarar Ummi ita ce wannan, ba san raina ta take ba. Kadarar Ummi ita ce wannan, bayan kai na ta ba ne ba.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Kin ga kin dawo a daidai, na gama abinci. Yanzu kin ga sai ki ajiye bokitin sai in zuba mana abincin. Idan muka gama sai ki ɗau bokitin ki ƙarasa ibar ruwan ko?
A'a Ammi, bari na je na gama duka, in ya so lokacin da zan dawo kin ga anti ma ta dawo sai mu zauna mu ci tare.
To shikenan, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, sai kin dawo.
Amin amin.
Ummi Nawara, Ummi, Ummi Nawara.
Amma na so a ce kin ci abincin Kairat. Kya fi samun ƙwarin gwiwa ibar ruwan. Ba komai, sai kin daɗin.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dace, mai so ba zai ƙi masoyi ba. Nawara, Ummi Nawara, tsira dole dole an gyara. Kamun kai Ummi ba ta bankora, kenan dole za ta sami riba.
Sannu Ammi.
Yar halal yau sannu. Kamar kin san zancen ki nake a zuciyata yanzu nan. Kin zo a daidai. Dama na gama abinci.
Kai, amma kamar kin san ko ina jin yunwa.
To ai shikenan. Sai a zauna a ci abinci. Amma kuma kin san ranar nan na miki wata tambaya. Kin kauce min kika ki bani amsa. To bana so in takura miki. Shi yasa kawai na rabu da ke a rana. Amma yau ina so ki saurare ni ki kuma ji abin da nake so in tambaye ki. Kina ji na?
Ammi, wani irin amsa ke so na baki? Bayan kin san kalar rayuwar da nake ciki, komai zai iya faruwa da ni a kowane irin lokaci.
Haka ne, amma yau ai saɓanin kowane lokaci. Yau kin ce min da Fadil za ku fita. Fadil ne ya ɓata miki rai yau kuma?
Shine Ammi. Ammi, na sallami Fadil daga rayuwana kuma na tsane shi. Na tsani jin mai kalan sunan shi ma, Ammi.
Subhanallah. Me ya zafi haka kika yanke wannan hukuncin?
Ammi, ya nemi ya keta min mutunci na ne. Wallahi da ƙyar na samu na ƙwace daga inda muka je na fito na bar wurin. Wallahi Ammi, ban taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Ya ci mutunci na sosai Ammi, har ya jefe ni da mummunar kalma wai ni 'yar gala ce.
Ki ci gaba da haƙuri Ummi. Haka ƙaddarar mu ta zo, ba mu kuma da damar guje mata sai da Allah ya nufe mu.
Amma Ammi, Allah bai ce dole sai ta wannan hanyar za mu rayu ba. Ba a kanmu uba ya fara mutuwa ba. Muna da damar da za mu zaɓa ma kanmu rayuwa ingantacciya wadda za ta siya mana mutunci da daraja. Amma Ammi, wannan ta ya za a yi a ganmu da mutunci? Ta ya za a yi wani namiji ba zai faɗa mata maganar da yake so ba?
Wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu iya samu mu ci abinci. Ko so kike na ɗau kwano na fita titi na fara bara a bakin bata? Ko kuma so kike in soma bin gida-gida ina roƙon abincin da za mu ci? Eh? Ko kuma kina so in tafi gurin dangin mahaifin naki wayanda suka guje mu, suka ƙi mu, suka tozarta mu a idon duniya, suka koro mu, suka yi mana watsi da kayan mu a titi? Me kike so in yi? Mu ko kafin rasuwar mahaifinku, in biki manta ba, ai duk inda kuka je karɓar ku ake hannu biyu, ana mutunta ku, ana girmama ku. Amma yanzu saɓanin haka, duk inda kuka je yanda kika san 'ya'yan karnuka haka ake korar ku, ba a son ku, ba a son ganin ku. Haba Kairat, ya ke so mu yi da rayuwarmu ne?
Ammi, dan Allah ki haƙuri. Ki daina biye ma wautar wannan yarinya. Ba ni dai ke nemo kuɗin nan ba. Insha Allahu zan jajirce, zan ci gaba da nema kamar yadda na saba. Insha Allahu ba za mu taɓa rasa wani abu a rayuwarmu.
Amma
Dakata. Wai ke kike neman kuɗin nan ko ni? Ba na son in ƙara jin kin yi wani magana, da Allah wuce ki ba mu wuri.
Allah yana sanar da rayuwarmu kuma zai ba mu mafita insha Allah. Babiji ya zo neman ki.
Na shiga uku Ammi. Me ya zo yi?
Ya zo ne domin ya kashe ki. Ya ce ke ce sanadin mutuwar ɗan uwan shi. Shi kuma zai zama sanadiyar mutuwar ki. Ya yadda a kashe shi ta sanadiyar mutuwar ki. Ya yanke wa kanshi wannan hukuncin matuƙar zaki bar duniya. Kuma ya ce zai dawo ya cika ƙudurin shi matuƙar zaki bar duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka san ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin mijina.
Ba na son ki Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar kata da aradu da kare. Idan ka ga hakan bai faru ba, to ka mutu.
Ba zai yi ba.
Sai ya yi, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yi.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.
Farko zai ƙarshe. Nawara da sauran lokaci ki ya sashi. Nawara barbatu na duk wani mai kushe. Nawara ya da daɗi ummi karki soya wa gaskiya. Na da tarbiyyar ki ummi kan hakan ki juriya. Riƙe mutuncin ki ya fi komai kina tafarki na shirya. Nawara, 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 Nawara. Minawara, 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 Minawara,